Munafuka, azzaluma, makira. In wannan munafurci da kilibibi, in baki aiki da safe zan fita, na ce miki ki mun wanki, wai yanzu na dawo in samu baki gama wanki ba. Banda rashin hankali da wannan ba. Kuma yanzu gashi ko girki baki ba. Eh?
Haba mai gida, wallahi tun da ka fita ka bar ni cikin ne yake ta mun motsi, yake ta damuna.
Ƙarin banza, wai abu kaɗan wai ciki, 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 ciki. Gashi cikin wannan munafurci ba, komai sai ki ce wai ciki ya hana ki. Ba kya son aiki kawai.
Haba mai gida. Sanda muke sabon aure, mai gida, kai karan kanka ka san wallahi baka taɓa sani wannan abu na gaza ba, kafin ma ka sani na riga da na yi shi. Sannan ko da na samu cikin nan, mai gida, sai da ya tsufa yake bani wahala. Me yasa baka fahimce ni ba? Na shiga uku.
Ga wala Allah. Kowa dai ba ƙarya ba ne ne wannan ne launin naki dai. Wannan akwai ragwanta a ciki. In ban da ragwanta ba, dan Allah komai ki ce wai ciki ciki. Wai ne gaba ɗaya naƙudan nan. Awa da Allah. Wai ina motsi. Gafara da Allah. Inda a ce maza ne suke ɗaukan ciki. Ni nan ina cikin kasuwa ina sai da kayan miya ko kuma ina gudu. Kai, kila ma ina filin ƙwallo, ina box line. Ah, ba box line ba. Ina leg over. Ina leg over ya dai a kira ni. A ce, "Kaftin Idi, dawo ga ɗanka nan ya faɗo." Ka sun tulo shi. Tsabar jarumta.
Alhamdulillahi, Allah na gode maka, ciki ya bar jikina. Kaga ikon Allah yanzu. Allah. Ba kai kake cewa ba kana gudu za a ce maka, "Idi, ka dawo, yaronka ya faɗi ka ɗauka"? Allah ya nuna maka ikonsa a kanka. To Idi, mu je zuwa.
Ke matsafiya ne?
Ko ɗaya.
Ke bokanya ne?
A'a.
In ba bokanya ba, ya za a yi ki dawo mun da ciki dan Allah jikina? Kin taɓa ganin namiji ya yi ciki?
Ikon Allah. Alhamdulillahi, Allah na gode maka.
Dan Allah ki haƙuri ki cire.
Wallahi ni ba zan haƙura ba. Inda da so samu na cikin nan ya dawwama a jikinka, sai na fi kowa murna, Idi.
Yanzu kin tabbatar ke kika samun ciki kenan?
To ai ba ni na saka maka shi ba. Allah ne ya saka maka shi saboda ku ma maza ku ji abin da mu mata muke ji yayin da muke da ciki.
Ki haƙuri dan Allah, ki haƙuri. Na tuba.
Ai wallahi Idi, sai ka haifi cikin nan sai ka zauna da shi tas. Duk abin da nake maka bana ƙoƙari a cikin gidan nan. Da ƙaton ciki na zan maka wanki, zan maka guga, in maka girki. Ka dawo da daddare in lallashe ka kai bacci. Dukan yau daban, na gobe daban. Ci gobe ka yi sai da ka wanka min mari kafin ka min magana.
To ta yaya zan haife shi dan Allah, ta ina?
In ka ji naƙuda a mararka, sai ka haifo shi ta bakinka. In ya ƙi fita, sai a maka operation a ciro yaron, Idi.
Kai! Kai! Dan Allah ki haƙuri, kin ga shi yasa ma da sanin ki kenan kina so a farka min ciki na. Shi yasa kika dawo min da cikin nan. Menene ne dan na faɗi wancan burga ne irin mu na maza dan Allah. Ta yaya za a yi yanzu in fita a hakan in je masallaci? Ina son sallah. Kowa yanzu da na fita zai dinga dariya na. Ko a tarihi kin taɓa ganin namiji yayi ciki dan Allah?
Haka ni ma ina fita ake kallo na ana dariya, matar Idi da ciki. To kaga yanzu sai a ce maka mijin Hafsa da ciki.
Astaghfirullah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko mafarki nake yi ne?
Ko wanka maka mari ne ka tabbatar mafarki kake ko gaskiya?
Hai.
Na ce in sharara maka mari ne?
Ya haƙuri, ya haƙuri. Gashi na fara jin wani kwaɗai kwaɗai wallahi.
Maye ne kai?
Na ina ɗan buƙatan dai abu mai ɗan manda manda ne dai.
Manda manda ko? To ko da uwa ce a gidan nan wallahi ba za ka ci ta ba, azabar da kake gana min sai na gana maka ita.
Ina zan samu kilishin gafiya dan Allah?
Kilishin gafiya? A bangon bangon duniya tun za ka samu.
Ha. Yanzu to koya min yadda kuke yin tasono in kika shiga bayi, ya kike kashi?
Sai da kai Idi, sai ka haifi cikin nan.
Na Allah ki zo ki koya min yadda zan yi, zan tsuguna kan shadda dan Allah.
Yau wato ga wannan a zuba.
Kawai dan Allah, barin ja ba. Kai wani irin mugu ne dan Allah. Ka duba tun safe wannan ma wanki, na wanke kayan can, na yi girki, na yi shara, na cika wannan randan, na cika wannan bahon, na cika komai da komai. Amma ba ka tausaya min ba, ka zo ka ƙara kawo wani loading kuma bawo dan Allah.
Yanzu ni ce ma na koma namijin kenan ko?
Ya, namiji kike kama fi namiji ai wannan. Daidai kike da su Garba ko Ɗan Kulu ko kuma ko Bukar.
Sai dai ko Idi.
Ke, ni kike kiran suna?
Na ce Idi.
Ke ma Hafsa.
Idi.
Ke ma Hafsa.
Ya matsalar sunan naki, ko ta aka juya shi ma mai daɗi ne ma, ba zai lalace ba ma.
Za ka ja ruwan ko ba za ka ja ba?
Zan ja mana, amma kuma ya isa mana, sai wannan bai ishe ki komai ba. In wannan baƙin sani wanki, in tattara kayan ki in wanke miki, gashi kayan nan tsami ne suke taiwa tsawanyen ƙazanta. Ko kwana nawa kika kina sa kayan nan? Ba dalla kazama kawai.
Wai tsaya ni, tunda na samu cikin nan da kai na taɓa yi maka fitsari a cikin wando?
Kai, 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 ki zo gurin nan. Wallahi don't even go there, don't try this with me. Me kike so kice?
Wandon da kai kashi a jikin shi jiya ka wanke?
Me sakin tura mu asiri makwabta sun ji?
Wandon da kai kashi a cikin shi jiya ka wanke wandon?
Dan Allah ki daina daga murya, dan Allah, dan Allah, dan Allah. An ce fa mata fa sirrin mijinta ne fa. Kina so ki tona mu asiri yanzu. Dan Allah, dan Allah.
Ka cika ka wuce ka je ka wanke wandon da ka
Yanzu ni da ke kamata yi mu yi azumi. Mu yi azumi kamar na wata ɗaya muna roƙon Ubangiji cikin nan ya koma jikinki. Amma saboda ke ga kinan muguwa ne.
Da ni za a yi azumin cikin da jikina?
Eh mana.
Wallahi Idi, sai ka haifi wannan cikin na jikin ka, muna nan da kai sai ka haife shi.
To ta yaya zan haifi wannan, dan Allah?
Ka sun shi ta baki sai ya faɗo.
To za ki ka fara, za ki ka fara.
Za mu
Insha Allah za ki ka fara, dan zan fara azumi. Kuma ya cikin nan ya koma inda ya fito. Ko in je asibiti a zubar da shi. Na ma tuna ai dama. An ce ai idan aka sa magi a Coca-Cola aka sha, ciki yana zubewa ai.
Ai ko fetur fetur ka sha ma wannan cikin na jikinka, wallahi ba zai fita ba. In kuma ka ce sai ka zubar da cikin ka, je ko kai ka mutu ko dan cikin ya mutu ko duka ku mutu.
In faɗa rijiya wallahi.